إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 11 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Malam Khamis, da mutanen ka sun dawo wurinsu na asali. Su dawo wurinsu da bodan sun nan, wannan filan nan guda biyun ba. Ya fi kusa, an fi samun sauƙin su.
Na ƙarshen magana sai da
Sai da Qutb shafi
shafi na
eh?
99.
100,
99.
199. Na'am.
Inda yake wal
In qata hablul mushannaqati bihi. Igiyan ratayewa ta riga ta yanke shi. Tunda lokacin ba rataye shi aka yi ba. Tashiniki ratayewa. Ainihin lahazata i'damihi bil batil, lokacin kashe shi akan ƙarya, akan zalunci. Saboda na ga shi kenan ko maganan da ya faɗi ɗin. Eh? Yauwa. To, yau ga mu a yau al'imamu Ibnu Daqiq al-Idi 203. Imam da ake masa laƙabi Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullahu. Uzilal ainihi azalal Imam Ibnu Daqiq al-Eid nafsahu. Shi Imamu shi ya cire kansa anil qada'i, daga shari'a, fi ba'd al-marrat. A wajen da dama a yi cire kansa a bai da shi, ya cire kansa a sake maishe shi. To a wata cirewa can da aka cire shi, ya cire kansa kai. Aka dawo da shi, thumma tuliba liwalla. Aka neme shi, aka haɗa shi da Allah don a sake maishe shi saboda mahimmancinsa. Wa qama sultanul malikul Mansur, sarkin kansa Mansur ya tsaya a tsaye, lajina lahu, yana mai tsananin bukatuwa gare shi lokacin da aka ce gashi nan zuwa. Maimakon almajirai ne ke miƙewa suna jiran sarki zai zo, amma shi sarkin ne ya tsaya a tsaye da tawagarsa. Malam ya amsa kira, ga tawagarsa nan. Waƙifan, yana tsaye, miƙe tsaye, lamma a ƙabala, yayin da ya doso. Fasara yamshi qalilan qalilan. Kasan inda za a ɗaure dawaki, lokacin dawaki ne ko alfadaranshi, zai zama da ɗan nisa tsakaninsa da sarki. Sarki ya fito bakin ofis, in ofis bakin fada, ya tsaya a tsaye ana jiran Malam Ibnu Daqiq al-Idi. Kuma yana tafiya sannu sannu, yana takawa ɗaya ɗaya, domin ya ji tsoron Allah, komai mana tsoron shi. Wa hum yaquluna lahu, fadawa na faɗa masa, as-sultanu waqif. Allah ya gafarta mallan, sarkin fa ina tsaye. Kaɗan taka ƙafa ko ya zo da jira ne. Ana kaɗan ɗaga kamar da ce Sarki na tsaye. Kamar yana ce maka an tada iƙama fa. Me jahilai suke nufi? Ka taka da gudu. An fata da iƙama. Kai ake jira. Shi kenan sai dai ka fita da gudu. Ce haba. Yana malam ɗin? Ba irin wannan malam ɗin ne ba. Saboda haka nan yana ta fa yaqulu adini bi amshi. A wulaƙance zan dinga tafiya, da tafiya na zan tafi na tafiyan ƙasƙanci. Wannan min duni ne. Da ƙasƙanci zan yi tafiya? A ba. Ku canza. Ba iri ne ba. Nema na fa aka yi. Ba ni nake nema ba. Ya ƙaraso wurin sarki. Dama can 'yan bani na iya ne. Wannan 'yan bani na iya wani lokaci sai sun saka haka zubar da mutuncinka. Wajalasa ma'ahu alal juhi, ya zauna tare da shi akan shimfiɗar dadduman shi. Hatta la yajlisu dunahu. Ba zai zauna ainihin kafinsa bai zauna da ɗan nisa a kan shimfiɗar sai je ya zauna. Wa qabbala sultana min yadihi. Sarki ya sumbaci hannunsa, sumbanta na girmamawa. Faƙala Ibnu Daqiq al-Eid tuntafa'u bi hadha. Za ka yi albarka da wannan. Ce tunda kana da tarbiyya, kana da ladabi, za ka amfana, za ka yi albarka. Na san kuna ji, sai dai kuna ganewa. Ce aji. Ya sarki ne abin nan din malam da ya ce za ka yi albarka. To tun da me bai neman kwandalolinsa, za ka yi albarka. An dai ka ci gaba da girmama malaman addini haka, to za ka yi albarka. In ka ci gaba da bin masu gaskiya, tunda shi kullum mai gaskiya sai da bi shi. Ma'ana ba a bi shi yana mulki ba, a'a, sai dai a je a ishe shi, amma baya ishe mutane. Ma'ana ya sami su na ya rasa kwatance haka. Sai dai a je a tarar da shi, ya gaya mutane gaskiya, amma ba zai biyo ka gida ba. Sai dai alabashin ya zo ya ma faɗa ne, ka yi wani abu yana iya tasowa zai same ka. Ka kai mamakin wannan. Zai iya zuwa wurinka ba wani abu ya zo karɓa ba. Amma ba ya zo wurinka ba da tunanin ko zai baka, za ka ba shi wani abu, ko zai zo ya karɓi wani abu. A dama in ka gan shi a gidanka to ka sani wani abu ka yi. Zai zo ya gama gaskiya. To wannan sukan je ainihin su abu na wani lokaci za ka je sun shiga fada kaza, sun je sun yi kaza a wuri kaza, sun je sun yi kaza, amma ba sun je karɓan wani abu ne ba. Ko su je su roƙo wani, to su roƙo wani, da wuya su roƙo mutum ɗaya, sai dai su roƙo al'umma. Lamari ana cikin, ana da bukatan kaza. Musulunci na da bukatan masallaci aure, a musulunci na da bukatan kaza, musulunci na da bukatan kaza. Wuri kaza babu kaza, ana da bukatan kaza, sai dai haka. Amma ba sa zuwa na bukatan adala a ɗauki wani aiki. Ce a wannan tun da kai dole ne ka ɗauki al'umma na bukatan aiki. Ana da bukatan, akwai wanda suka cancanci aiki, suna da bukatan aiki. Yara na bukatan ayyuka.
Shi mulki dai ba zai yiwu ba sai da malamai.
Dole ai. Ai babu yadda da mulki da kasuwanci ba zai yi ba sai da malamai. Ana da bukatan malamai dole, malamai ko ba su buƙata. A wurin Allah kaɗai buƙata su. Rashin imani ne mutum ya ɗauka sai to yanzu me zai ci, to yanzu me zai yi kaza, mene duk musibar da take damun ɗalibai kenan. Mutum da ya fara to yanzu ai kaga duk wata hanya za ka yi hanyar da za ka dinga zurtato da kwabbai. Da za ka bari ma za a zazzago maka su, kai za ka ce ku kwashe kayan ku kamar mutumin nan na jiya.
Wanda ainihin waye ne malam waye? Tsakaninsa da Alawi. Bagdadi ne, Khatibul Bagdadi ne. Inda zai daga family ɗin gidan annabi ne suka je suka same shi, Allah ya gafarta malam, ga ɗan wannan ya ce ya ga idonsa ya yi jajawur. Ni za ka je kawo kaza? Ya ce masa, ya ce a'a, Allah ya gafarta malam, ɗan kaɗan ne, ce kana ganin sa ɗan kaɗan ne, zai watsa masa su turmis. Dinarorin da ba san adadinsu ba. Ya sake harzuka ya miƙe fiske da dumasa ya zubar masa da su a cikin masallaci. Ya kama hanya ya tafi. Ya bar ma masallacin mu. Ɗalibinsa ke ce ban gushe ba ina kallon girman malam da ƙasƙancin wannan ɗan alawiyya. Ya zauna a dungale a wulaƙance yana tara ƴan kwabban shi, yana tara ƴan kwabbansa, yana tara sai ce kai kuɗi suka dama. Shi malami tsakaninka da shi ka zo ka karɓi abin da ya iya. Ya koya maka abin da ya je ya yi wahala rayuwar shi ta tafi wajen karanta shi, wajen ƙaƙulowa musulunci na bukatan kaza, musulunci na bukatan kaza. Ba wani amfani kana tare da malam baka zuwa wurin karatu. Da baki kawai kana tare da kai ba ɗalibin malam ba ne ba, har ba a ganin ka makaranta. Kai ba ɗalibin shi ne ba. Ɗalibansa na tare da shi. Wanda sukan kusan kwana tare su tashi tare. Su wuni tare ma'anawi. Ba wai ba a zuwa wurin aiki ba, a in ya je kasuwan shi, ya je gargado ya rakito ya rakito dawo yana gida. Wajen aikin sa je kwadagon sa ya ɓangaro ya ɓangaro yana gida. To wannan sun da ɗalibanka. Wanda baka gan shi ba akwai lalura. La'alla dai zagaye-zagaye ne ya yi tsanani ya tafi da nisa. To kuwa in ta tafi ta tafi za ka gan shi yana dawowa guje-guje, za ka gan shi a falo. Wannan shi ne naka. Shi ne kuma zai amfana da kai, ba mai riƙon takalmi ba. Kai mai riƙon takalmi ba abin da za ka fa'idanta da shi. Ko Abdullahi dan Mas'ud aka ce yana riƙon takalmi, shi ba takalmi yake riƙa ba kaɗai, shi duk wata magana da za a iya ji ta ne shine a fa'idansa da riƙon takalmin. Har baccin annabi a san da yake. Saboda kana duk abin da annabi ya shi ne wancan, kai kuwa kana riƙe takalmi ne saboda a san ka mai hidiman malam, bari a karrama ka. Don kai haka ka tabe. Baka amfana da rayuwarka da malam ba. Al-Mujahidu Abu Abdullahi Mardanish. Sunan dai ajami ne, ko ya ake karanta shi, amma dai Mardanish, Mardanishu kawai za mu karanta shi. يقول الإمام الذهبي game da Abu Abdullah rahimahullah, min ajibi ma sahha indi, daga abubuwan ban mamakinsa da suka inganta a wurina, min magazihi, a wasu yaƙe-yaƙensa. Ya ƙulu zalika al-Yasa ibn Hazmi annahu waye Abu Abdullah a gara yauman, ya kai wani hari wata rana, fa ganima ganimatan kathira, ya ko samu dukiya, dukiya mai yawa. Wajtama alaihi min ar-rum, bayan an samu ganima Romawa suka kewaye su, aksara min alfi farisi, sama da dakaru 1000. Faqala li ashabihi, yake cewa sahabbansa duka dukansu da shi da yaransa, kamar yadda ake cewa wa kanu 300 faris, kaman Badar. Don kwandama wannan aksar min alfi faris, su kuma 300. Yan Badar ma ana ga sun haura salasu mifun wa salasu mi'a ne. Mata rauna su 300, mayaƙa sun ninka su uku da ɗoriya. Saboda kana nan ne ake mitin, nan ne ake mitin. Mitin ba za a zauna ba kullum haka kawai, yau da fensir za mu yi rubutu ko da biro a tafi a yi mitin. Menene fa'idan rubutun biro? Me fa'idan rubutu da fensir?
Yanzu yara su yi rubutu da biro ne ko da fensir, akan haka sai a yi mitin. A kai 12 na dare. Ana ta ɗauki ba daɗi akan banza. Sau da nan mitin ne ake za a yi. Yanzu ya za a yi, ya za a yi. Mu dai ga kwatankwacin mu mun kiyasta wa'yancan wajen kaza. Inda ma mitin za mu to in za a je gona an tashi ɗebo masara a yi mitin. Ko? Su waye za a bari a masallaci wanda ba za su bar masallacin ba? Akwai wane, akwai wane, akwai wane. To amanan masallaci na hannunku. Ko kuma ku zo ku zana plan ɗinku, ku tsara, shugabanku ya tsara wannan su kai sama, wannan na ɓara. Wayannan an ajiye su ko ta kwana ana kawo masara kada motar nan ta yi minti 15 ko minti 20 ba sauke ba. Yan gona su ma su je su haɗu, ga masu ɓalla, ga masu ɗauka, ga masu shiryawa. Sai mun yi wata muna kawo masara nan gaba, ba yanzu ba. Ko ba komai mun kawo ta masara domin mu gani mu ji daɗi. To wannan shine za a yi mitin, ya za a yi tunda aiki ne. Ya za a yi, ya za a yi. A wane ne zai fi maganin yaran nan? A wane ne in kuka bar wane da yaran nan sun fi ƙarfinsa don za su yi masa kaza. A ga gashi gashi gashi, eh gashi gashi. To nan ne kawai za a yi haka. Direbobi ko kuma in an ga dama har dare za mu kai muna aiki. Me in dare ya yi mu zauna can mu yi ɓara zuwa ƙarfe 1 mu kwanta bacci. Da safe motar farko da za a kawo to ɓararriya za a kai. Sai zuwa sama. To shine za mu yi mitin. Amma to za a gini, ai gini mutum da ma zai iya gudanarwa. Me an tsara ga mai gini ga wani ne me na yake. To saboda haka nan kaga annabi shi ma a Badar ya yi mitin. An fita ga abin da aka fita kawai aka aune ga arna sun kewaye. Na aka zauna aka yi mitin. To shi ma da ce ma ta rauna. Faƙalu kaga nan ba za ka ba kowa zai magana ba. Sai masana wurin. Sai masu ƙwaƙwalwa. Wanda kuma shi shawarar da zai bayar in an ce bismillah zai iya shugabantar shawararsa ya ja mutane tsallakar da su ta shawararsa. Faƙalu nushkiluhum bi tarkil ganimati. Ranka ya daɗe a shagalantar da su a bar musu wannan amfani. Shanun da muka kamo, awakan da muka kamo, buhu-buhun nan da ake kallo na kaya menene mu gudu mu bashi. Su zo su fara ɗiba. Sannan mu tuna kayan mu suke kwasa. Shi kenan yanzu mu je gida mu ce mai.
Ya kawo shawara.
Ya kawo shawara. Eh, eh, saboda me su duk mai hankali ya san duk mutanen da suke son duniya sun gama yawo. Ka dubi shawaran mugun can sarkin Faransa. Aka shigo a rusa wannan gari, a fasa wannan gari, a tada waɗannan. Aka ce kana kallo mutanen nan in an basa sai sun shigo hannun. Ya ce ba yadda za mu yi da su, ya dai mu ba su. In ma sun shigo nan ya dai mu ƙara gaba. Illa akwai abu ɗaya da na hango. Suna ɗiban dukiya. Tunda an sun kama gari sukan kwashe dukiyar. To ku bari su ɗanci su yi ƙiba. Sai mu faɗa musu. Yanzu kowa ya koma kwana a ƙasa. Kowa ya koma ya dinga kwana a kan bishiya. Kaga mai kwana kan bishiya? Mai kwanciya a kwarin kunya? Mai kwana a kwazazzabo? Ran da duk ya fito, to mai kwana a ɗaki ko yare na kansa. Shi dama ga inda yake, muddin wannan ya fito, aina ya ce makaminka irin nashi ne to kusa kare na kanka. Saboda haka nan haka aka yi. Faƙala Alam yaqul faqala isha alam yaqul alqa'il, ba mai magana ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina 'ala alqital, ya manzon Allah ka ja hankalin mu'minai akan yaki. In yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn. In kuna 20 masu haƙuri, masu juriya, za ku murƙushe a ainihin 200. 20 za su kwada 200. Wa in yakun minkum 100, in kun kai 100, ya galibu alfan min alladhina kafaru. Ba su dubu ne ba? Ga mu 300. Sau 100 ma zai fasa 100 dubun can. Ya mi'a alfa mi'a ko ya galibu alfa min alladhina kafaru. Fa innahum qaumun la yafqahun. Ai kaga ko da Allah ba su fike wace ga dukiya kuɗi ba. Qala Ibn Murid rahimahullah. Ya rais, Allah qala hada.
Amin.
Hana cikin mitin ne duk wannan maganar mitin din. Allah ne mai wannan magana. Faqala Abu Abdullah, Allah yaqulu hada. Allah ke faɗin wannan. Wa taqa'uduna 'ala liqa'ihi ko Allah yaqulu hadha, aje Allah yaqulu hadha wa taqa'uduna 'an liqa'ihim. Allah na faɗi wannan magana ku zauna daga saduwa da su. Qala fa sabatu, nan fa suka cije, fa hazamuhum, suka fasa su, fa hazamu Roma.
Sun gudu sun bar dukiyan kenan kuma sun gudu sun bar dukiyan ko kuma sun fasa sun tsaya sun.
Eh? Dukiya wa ke magana? Ai lokacin dukiya ta fita cikin mutane. Ai an bar dukiyan wannan ai ƙarin dubara ne. Yake za ka yi faɗa da kuɗi a jihunka? Ai ka bari kawai ai faɗa. Sau da kana maganar dukiya an bata ga an bar dukiya wancan ai tana shankala su. Ko kuma ga imani. Kaga ainihinki ga ƙarfi su kuma yancan ga rauni an sake samu su. Walaƙad kana rahimahullahu qasira. Baka ga ba ma maganar musulmai ba ko an tara mai yake cewa. Shi yakan yi fada amma an tashi rabon gani ma ya zaka wani shan gindin bishiya kai na kallon dokin. Sirrin sa yake gyara da takobin sa menene ku masu yan duniya ku je ku ɗebi dukiya. Jahili ne ke wajen haka. To ko ku je ku ɗebi zai wuce gaba ya fasa wuri a yi duk abin da za a yi daga nan kuma gindin bishiya. Haka yake gaya mutuniyarsa kada mata ya tsamma zai zo da kuɗi gida. Ce wance ga yadda ake yi zai shiga yaƙi ya dammara ya fasa ya watsa. Da dai sun wuce maka ciki mana kayansu. Za ka yake gaya mata kada mata sa ran zai zo da dukiya gida. Ga dai ita ta tambayi labarin yadda aka yi. Ya an tara yayi da jama'a suka zo, ya yayi da jama'a suka zo, shine kawai burgewarsa. An ba zo da dukiya gida. Ar ne fa ke tunanin haka. Wala kada kana rahimahullahu qasiran. Bawan Allah Abu Abdullahi gajere ne shi. Wa ma'a zalika ar'aba Roma. A haka ya firgita Romawa, ya firgita Romawa wa kanu yakshawna basa. Suna tsoron faɗa shi. Rahimahullahu Abu Abdullah.
Amin.
Al-Mujahid Abu Ishaq as-Sarmani. Ga Abu Ishaq Mujahidi Surmari. An Ubaidillah ibn Wasil rahimahullah.
Amin.
قال سمعت أحمد السرماني سنش أبو يقول أبو إسحاق وأخرج سيفه يا فتو تقبنس فقال أعلم يقينا أني قتلت به 1000 تركي. Lokacin tun turka wasu musulunta ba na faɗa da su. Ya daga takobin ya ce wannan takobi ya kashe baturke 100 da dubu ɗaya. Ai magana ne ta da nauyi. Baturke ba ka dubi dai wannan turka ko dawafi suka zo yi.
An mutanen mu na ba da labarin Turkawa a ɗawafi. Wasu ne kamar haka Allah ya halicce su daban, kuma haka ne. Kitika kitika ne. Duk wanda je aikin hajji zai baka labarin. Ɗaya dai an bai shiga yana bin gefe gefe, amma in dai zaka ce zaka sumbaci Hajarul Aswad, to sai kun yi aron gaba da Turkawa. Sai dai fili ma biyu. Amma duk wanda je hajji ce zai sumbaci Hajarul Aswad, musamman a ce maka a ranar ɗawaful ifada. Su kan za su sumbanta. Daga har an je da jatuma ta sumbanta. Ta je jatuma ta sumbanta. Amma mutane zai ce a sun haza ta'azibul linnasi sunna ka bi gefe gefe. Ai wannan kana kashe kanka, baka da lada. Sai kai da kake ba da lada. Kai dai ba za ka iya ba, ka gefe abokan. Inda ma da gaske ne magana tun da aka da ce to can yana sa cikinsa a gaba sakwato sakwato kamar raƙumi, ina bin can gefe gefe. Amma ya je ya shafa Hajarul Aswad, ai wane mutum, sai wani da wani. Shi ya kashe baturke 1000 da takobin nan nashi. Wa in ishtu qataltu bihi alfan ukhra. In na rayu zan sake kashe wasu mutum 1000. Ya gama yaƙi. Yanzu Somali ya zo ya tada Ka'aba, daga Majalisar Ɗinkin Duniya ake ba umarni yadda za a yi. So za su daidaita sahu, so za su tsara yadda musulmai za su yi sallah. Kada a mutu. Walau ko yanzu akwai masu ƙarfi ƙarfin nan, illa rashin tattara al'ummar musulmai wuri guda ɗaya. Suna nan. Walau la khawfi an yakuna bid'a, in banda ba don na tsoron kada ya zanto bid'a ba, la amartu an yudfana ma'i. Da na sa abu ne ni da takobi na. Saboda yana son takobi. Wani iri ne, wani iri shi ya san inda ya shiga ya samu takobi shi. قال إبراهيم بن شماس رحمه الله رضي الله عنه.
Amin.
كنت أكاتب أحمد بن إسحاق As-Surmari. Na kasance ina canjejeniyan wasiƙa da Ahmad. Ainihin Abu Ishaq me yake da As-Surmari. Fakataba ilayya, ya rubuto min cewar idan aradta al-khuruj ila bilad al-gurbati, in kana son ka tafi wasu ƙasashe fi shira'il asara, za ka sayo bayi. Faktub ilayya, ka rubuto min dani. Fa katabtu ilayhi. Na rubuta masa. Fa kadima ko Samarkanda. Ya zo Samarkanda, fa kharajna, muka fita. Na ke can cikin Farisa. Falamma alima je gawaihi istaqbalana. Da je gawaihi ya san zuwan sa shi musamman ɗaya abin da Ibrahim bin Shammas ya zo yau har da bakonsa sun zo za su sai bayi. Istaqbalana fi uddati min juyushi. Aka tarbe mu, aka mana faretin girmamawa. Fa kamna indahu, muka zauna wurin sarki, bakon sarki ne. Fa arada yawman jayshahu. A ran nan dai tunda suna zaune suna ta harkoki da gari, ana kallon gari da bayan ɗaya. Ran nan sai ainihin ya gabatar da rundunansa, aka yi me ake ce masa, irin abun da aka yi dina a shekara. Gwada makamai. Aka ɗan fita a ta sa'i haka. Aka gwada makamai, aka fito da makamai, aka fito da dakaru. Dakaru su zo su gwada training, su gwada makamai, su gwada ƙarfi, su gwada kaza, su gwada kaza. Sarki na kallo. Baƙi su je su ba da labari. Je gawaihi yana da sojoji. Famara rajulun, ainihin wani mutum ya zo ya wuce ta gaban sarki. Fa'azzamahu, sarki masa jinjina. Duk sauran ba masa jinjina ba, shi aka masa jinjina, aka jinjina shi, aka jinjina shi. Wa khala alaihi, kai ya ciro kayan shi aka sa masa. Sarmari na kallo.
Ce fasa'alani, sai Surmani ke tambaya na, inji Ibrahimu kenan ku an Surmani. Fasa'alani Surmani anhu, fa qultu hadha rajulun mubariz, mutum ne wannan dan safari, duk inda aka buga da shi sai ya kai mutum ƙasa. Ya uddu bi alfi farisi, a wannan daidai ike da mutum 1000.
Shi mutumin sarkin.
Sun mutumin sarki. Kaga sarki ya ce ya bashi alkyabba, to yana faɗa da mutum 1000. Mu har yanzu ina na an fito da shi ya gwada jarumtakarsa. Surmari ce, ni zan yi maganin wannan. Kana bako. Kala ana ubarizuhu. Fasakata. Ya shiru. Fakala je ga wai. To tun daga sarki ga wannan suna magana da juna. Ina jin abin da Ibrahim ke faɗi, na ji abin da Sarmari ke faɗi. Sai je ga wai ce, ma ya kulu haza? Me abokin kai ke faɗi? Ba ma an kira shi da wancan haza. Wai me wannan ke cewa ne? Qultu ya qulu kaza kaza. Wa yana cewa zai yi mubaraza da shi. Fakala la'allahu sakara la yashi. Kila da yana buge ne. Allah ya yin shaye-shayensa kafin ya ƙara su. Amma in ba shaye-shaye yi ba, ya zai iya buga da wannan? Ya kusan waye. Walakin gadan na kawo. Ya ce amma ka gama gobe za mu fita a ta sa ka biyo mu. Ya ce Allah ya kai mu. Za a fita daji. Suka fita, falamma kana al-gadu rakibu. Farakiba Surmani. Kaga nan ba mutu da Ibrahim. Shi ɗan kasuwa ne. Ya ce zai bi su can daji, za su je su tsalle tsalle su a tsallaka rafi, a tsallaka waye, a tsallaka waye. A yi meye, a yi meye. Ba da shi ba. Ma'ahu amudu fi kummihi. Da kulkinsa aljihu. Ya ɓoye shi a cikin, ina gina da alkin ba ɓoye, akwai dama wani kulki da yake faɗa da shi. Tunda ai za ka ga masu faɗa galiba wani ya ga yana da ɗan kulki, wani yana da menene, wani da wane ne, wani yana da igiya. Ka rasa mai amfanin igiya, sai kun fara faɗa ya sarƙe ka da igiya. To
Wannan shi Sarmani shi ne ke da ɗan kulki a ɓoye.
shi ne mai kulki. Shi ne mai kulki. Don nan magana mu da galibanin mutane akwai wanda zai je ya yi training ɗin igiya, shi kaɗai ya san da warwaran da ke da ita. Ya zo za ku yi faɗa da shi, gan shi da igiya. Ce a me za ka yi da wannan igiya? Ce a ka gani. To ƙarshen ta akwai yadda yake sai makale mutum da igiya. Wani yana faɗa da ɗan kulki ɗan ƙarami da dai yana wasa da shi. Ko mutanen ma ba ko ne wani ɗan kere ɗan ƙarami ana ce masa foma. Da haka nan akwai kulake ma yi musamman banda waɗannan kafin kulaken 'yan sanda akwai kulki zakan shi mai ƙaimi. Akwai dai makato yana da irin wani kulki irin nashi ne.
Na 'yan doka kenan. 'Yan doka.
Kafin 'yan doka. Wannan bai shafi na 'yan doka, shi na 'yan sandan nan. To akwai kulki musamman yana da dunkule haka zaga yana da ƙaimi. Sai ya tafi da shi aljihun shi. Faƙama bi iza'il mubarizi. Aka zo ana zace kan ne kake can za ka yi mubaraza da wannan? Sarki na kallo ya ce eh. Faƙasa da ku. Hanyar ba wancan ɗin abun ya yi taso masa. A ba su mari ya zuba da gudu. Shi tsaya mana ya kubi shi suka shiga daji. Ashe so yake raba shi da mutane. Saboda tunda suna ji da shi, in aka kwaɗe shi za su yi masa taron dangi. Saboda kana yana zuwa je edo ya zo za a yi banga, za a yi banga banga, haba ya kawo masa wawura ya sulle haba ya taka da gudu. Aka fashe da dariya. Ya kube shi suka ɗan shiga aje za a je kallo suka tada wancan awa ya kashe shi. An je kallo fa haraba Ahmad hatta ba'adahu min al-jaysh. Kai jaishu fa ya zaka ga da kai faɗa da ɗaya daga cikin rundunar jaishu a gaban su?
Ba zai yiwu.
Kuma wanda ake ji da shi.
Sannan wanda ake ji da shi har kyauta aka bashi. Ai ga ma babun bai ba. Sun makarra daga nan fa ya tsaya wa darabahu bil amudi. Ya kwana masa kulkin nan malam fa qatala.
Dama wannan kulki nashi duk wanda ya kwaɗa da shi dama lahira zai banda takobi na da kulki. A wata bi'a Ibrahima bin Shammas. Kaga dai kwaɗe wannan, kaga zai bashi a daji don za su biyo shi.
Mm.
To dama can kaga Ibrahim ya riga tafi. Bai bi su daji ba. Sai ya ruga ya gudu ya bi shi tafi can suka tafi da Ibrahim. Za su dawo gida. Li'annahu kana sabaqahu. Tunda ya riga shi tafiya, ya kwashi kayansa, shi ko ya biyo yanan training. Kila shi bai da niyyar dawowa. Falahi kawai ya same shi. Wa alima je gawaihi. Je gawaihi wai ji labari an kashe mutuminsa. Baƙon Ibrahim ya kashe masa dakare mai faɗa da mutum 1000. Haka kawai a banza. Ce a kuma san wanda aka kashe ba dai wannan ba. Mutumin zai kashe shi a ce ya sha ba zai yiwu ba. Wajen haza fi talabihi aka tura neman shi wajen 50 Farisa nuqawa. Aka zaɓi ‘yan ƙonan baƙin wake mutum 50. Kuma wanda ke ce musu masu faɗan faɗuwa daga kan dutse. Su mirgino, su mirgino, su turo dutse su yo ƙasa. To irin su aka samu mutum 50 suka biyo suna neman Surmari. Fa'adara kuhu suka cin musu a hanya. Tunda ka ga wannan tafiya wurin su ba wata wahala ne ba. Tunda an san inda aka bi. Fasabata ta tilli yake kai Ibrahim tafi. Ya tsaya a ƙarƙashin wani dutse, wani tudu. Muktafiya ya samu wani wuri laɓe. Ya kwantan ɓauna. Hatta marro kullu. Sai da suka wuce kowanne yana kallon sa, wannan zunguyi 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 ya wuce, wannan ma zunguyi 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 ya wuce, sai da ya ƙirga mutum 50 wanda suka biyo shi. Shi ne fa sai ya tare ta gida. Ba daman gudu. Kaga inda faɗi na gaba ya tare, in ya makure biyu uku sauran sai gida.
Eh, ga nasu.
Sai ba su yadda suka wuce tukuna ya tare ta gida. Wannan sun ce mai rufe ƙofar nan.
Kai.
Suka wuce gaba da sai biyo su. Ya dinga makure ɗaya ba da wahidan ba da wahidan suna wucewa. Waje ala ya daribu bi amudihi. Ya dinga kwakwaɗa da kulkin nan nashi min wara'ihi. Duk wanda ya yi masa duka ɗaya mutuwa zai. Mutum 50 ila an katala 49. Ya kashe mutum 49. Saura ɗaya. To ɗayan wa amsa kawai da ya cafke ɗaya. Ya riƙe shi gam. Wa qata'a anfahu. Ya yanke masa hanci. Subhanallah.
Sai ka ce.
Subhanallah. Wa udhunaihi. Ya yanke masa kunnuwa. Wa talaka hula ya kubira ce ba za ka je gida ka faɗi. Ya yanke masa hanci, ya yanke masa kunnuwa, ya ce je ka gaya wa mai gidanku. Mutum 49 ɗin nan suna nan a daji. Daga nan ya bi Ibrahim suka yi gida. Kafin a haɗu wata runduna a zo na ai sun tsallaka ƙasarsu.
Mm.
Sun ba da amaini bayan shekara 2 da wannan yawo da yi tofi Ahmad. Allah yi wa Ahmad cikawa.
Sandi.
Me ma topic ɗin ne?
Ahmad Sammari.
Ah, mawdu'in gaba ɗaya. Suwar.
So.
Go.
Mm.
Surori na tawakkalin magabata.
Mm.
Kaga wannan tawakkali ne da Allah. Akwai lafiya, akwai ƙarfi, in ba tawakkali ba duk training ɗin da ke da baka da kuma yana. Sai dai tawakkali da Allah, Allah kawai taimake shi. Wa dhahaba Ibn Shammas fil fidai. Ibn Shammas ya tafi neman fansa. Fa qala lahu Jegawai, Jegawai ce man dhaka alladhi qatala fursanana. Wai wanne mutum ne wanda ya zai kashe mana sojoji? Kala zaka Ahmad Surmari. Kala falima lam tahmilhu ma'aka.
Me yasa baka zo da shi tare da kai ba? Qultu tufiya. Allah ya masa cikawa. Fasakka fi wajhihi je ga waihi. Ya mari fiskarsa saboda irin abu haushi ya same ka, kawai ka daga hannunka da gini. Kawai daga daga sai ya doki kansa. Yace subhanallah. Wa qala law a'lamtani annahu huwa la kuntu a'taytuhu 500 bilzawni darbu min ad-dawabi wa 10,000 shati. Inda ka sanar da ni tun da wuri kafin ya mutu, wannan shine ya kashe mutum 50 ɗin nan, ko a ce in an haɗa da wancan na farko ya kashe 49 nan, da ka faɗa min shine annahu wannan wanda muka tattauna da shi ne ɗin nan wanda aka yi kaza, huwa la kuntu a a'taituhu 500 birzaun, da na ba shi doki 500.
Eh, 50 kenan.
Dokin ba kowane doki irin abun nan ba, a'a, irin kitika kitika dawakin nan wanda galiba ne can haka ake kiwo su gabas. He? Argentina. Darbon minar dawabi manya manya kitika kitika, da na bashi doki 500. Ya zai da doki 500? Sai ke ce kaza? Kowa kaza 500 ai tana da yawa. Sai an tafi maka da su. Kuma wa asharatu ala fishatin, da na bashi akuya 10,000. 10,000 da doki 500. Da na bashi wannan.
Kyautan ta me?
Ta jarin namiji ne. Namiji ne. Saboda kawai ya burge shi, an kashe masa sojoji amma fa ya burge shi.
Dukansu kuma zaɓaɓɓu.
Eh?
Dukansu kuma zaɓaɓɓu.
Kuma zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu, a zaɓaɓɓu ma zaɓaɓɓu ne.
Ya ga an masa asara kuma.
To ya ba dole ba yabon gwani?
Ya zama dole.
Ya zama dole ai. In ma gwani ya yi gwanin ta ka ƙi yabon shi ba kai ka faɗi.
Mm.
In baka yabe shi ba duniya ma ta yabe shi. To wannan ai ya hikima ma hikiman yabon shi ɗin sai ya yaye masa ƙasƙanci.
Mm.
Amma ka gama shekara da shekaru kana ta tana da jama'a, kana da lokaci guda ɗaya mutum ya je ya ebe tsintattun ciki gaba ɗaya tura su lahira ba wani wahala, har da yawa na ƙarshe wulaƙanci. Ka yanke hanci, ka yanke kunna, ya je ka faɗa iyayen gidanka, ka je ga mai gidanka. Sai ki ce wani abu yi musu kawai a ce an sun gashi jikinsu sai ya mutu, yi musu yadda yake so. An yi mazaje.
Kai.
Inda yanzu ne aka makalla sai a ce matsafi ne.
Sai a ce haka. Ai da dama ko da ba tsafi ne ba, in mutum me yake da suna tauraron sa na tashi ya dinga cewa matsafi ne, nan ko ba tsafi ke ba. Kawai zamanin sa ne yayi. Wa an Imran ibn Muhammad al-Matu'i qala sami'tu abi yaqulu kana amud as-sirmari, wannan kulkin simrari asharatu manna wajen riɗili, ainihin wajen me wajen nauyinsa kilo 10. Sandan.
Yake iya ɗagawa kuma.
Mai sosai kilo 10 wajen nauyin sama bayan ma aljihu ke ɓoye shi.
Na ce yake iya ɗagawa.
Ko ya ne?
Idan namiji ne malam.
Namiji. Yanzu ko ba ga cewar ko sojoji in suna zuwa ta ba gana ana ba su nauyin kaya da su ɗauka su yi ta yawo da shi. Ana cewa ana ba wa mayaƙi training ɗin irin training ɗin tururuwa. Tururuwa. Za ka ga kayan tururuwa ya fi ta girma. To haka ake ba wa mazaje training horarwa irin horon tururuwa na ɗaukan kaya. Ai kowanne za a gani kayan da yake ɗauke da shi a nauyi yake, a guje yake. Sai an sashi a sikeli. Sannan bayan an gama wanda rana a bashi wani a yanko gungume ma a ce gungume mai nauyi kaza ku ɗauka ku je da shi inda za ku je da shi ku je ku ɗauka. Mai nauyin kaza, mai nauyin kaza. Dan ana buƙatar su da son da ɗaukan kaya. Falan ma shaka da ya tsufa, tunda nan in za a sarrafa shi akwai amfani da damtse. Tunda kaga idan mutum ya fi ka ƙarfin damtse dukansa bai la ta sarrafa.
To amma in yi fika da ƙarfin damtse, to sai dai ka bi shi da nauyin makami. Dole nauyin makamin ka fi nashi. Ta inda za ka haɗa shi da makamin, musamman da inda sanda ce. Ga sandan ya tare sandan ya san lallai ya tare sanda bai ƙara da biyu. Yanzu sai dai tsere. Ina takawa kuwa da ma. Sai dai suna da yawa wani ishashantar da kai. Gudun in ka bi shi wancan kuma zai same ka. Shi ne kawai zai sa tsere, amma wannan ya gama yawa gabanka. Don hannunsa ya mutu. Falamma shafa da ya tsufa ja'alahu 12 manna. Aka ƙara masa kilo 2. Hey, daɗa masa nauyi aka yi saboda yanzu ƙarfin hannun bai kai na da ba. Ya yi rauni. To da haka aka ƙara masa nauyi. Ayin kaga dama inda kana kallon sandunan menene khiyaru shakhsiyati, ai sandunan su daban. Sandunan su daban. Ba wannan irin sanda na Chinese ba, kakal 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 kai wannan sanda ce. Wasa ne ake yi. An je ne a yi ɗan karuwanci, ‘yan mata su gani, mata su gani, yara yi ce akwai sundabaru, wai zai ce wace wannan sanda ita ce ta sundabaru. Ya ba haɗuwa ne ba. Kana faɗa da sanda biyu? In ba ka sadu da mai sanda ne ba.
Ban gane karatu ba. Ban fahimci karatun ba nan.
To yanzu ga shi wannan shiriri ta ce mu shi. Ina magana ne mutane mu idan ka je kana kallon kareti ko kana kallon yan taekwondo, ai kaga suna faɗa da sanda.
Eh. Mm. No.
Ba gani ɗan faran yan sanduna ne yan ƙanana ƙanana kakakal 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 kakakal. Can ba kuna cikin abun nan sai dai ka ji shi a nan ɗinka.
No.
Kai kuma ka gano shi na zuwa ka kwanta yi faɗi can.
Mm.
Yi juyo maka juyo masa. Sai ai ba sanda ce ba. Sanda ka tare da ai za ka san ka tare sanda.
Daidai gurin falamma shaka ja'alahu aqra.
Shi ne an ƙara nauyin sandan in wannan ne. Sandan ta ƙara nauyi da ya tsufa.
Okay.
Kaga tsufa yakan rage dukan mutum ai. To sai dai ƙara sandan nauyi.
Akramakallah. Kenan su in sun tsufa ba ritaya suke yi ba.
A ba ritaya ina? Na ba a ritaya. A musulunci ba a ritaya sai da mutu. Ko mutum ya mutu tsoho za ka iske an je ka manta Duraidun an je da shi faɗa yana makaho. Ya tsofa ya makance amma ya je faɗa. Kuma a lokacin nan kusan sai da yi sarrafa yi ba yake ba da ga yadda za a yi. Yake cewa komanda amma dai bare kada mu je fuzulu da yawa. Cewar ana yake cewa komanda matashi ne. Ce yaya ina suwa ne aka ce ba su zo ba. Ina suwa ne ba su zo ba. Ina suwa ne ba su zo ba. Sai ce kai a fasa faɗan nan. Sai ce ina yaro kasa akwai gafi. Ce ina ka tsufa yanzu an nan da ɗaukar shawara wannan shawarar bara ɗauke ta ba. Ko gona za a je ai akwai mutanen da ya kamata ka gansu a gona in baka gansu a ciki ba aiki ba zai yi ba. Sai dai a yi. Gona wannan za a je gona za ka iske in ka ga wane na mota, ka ga wane na mota, ka ga wane na mota sai ka ce a je aiki. In ko ka ga ba su wane a ciki, ba su wane a ciki sun makara, ba su wane a ciki sun makara ya ce to kai dai a je gona yau. To wannan ta gama sannan ya ce musu to shi kenan duk da haka ba yi fushi ba tsoho. Sai ce yanzu a wani wuri muke. Aka ce ana yanki kaza zuwa yanki kaza yanki kaza. Shi kenan sai ya zaɓi dabbobin da za a amfani da su. Ku yi amfani da dabba kaza, ku yi amfani da dabba kaza, ku yi amfani da dabba kaza. Tsoho ne har ya tsufa tukub. Ana zuwa ku yaƙi ya ƙwace mai aka tsere. A akwai wani abu da fara ya ce to a'a ina jin sautin awaki da sautin shanu da sautin raƙuma da sautin tumaki. Su kuma nan ne aka ce a'a an ce ne kwaito da awakinsa da shanunsa da dabbobinsa da matansa da 'ya'yansa da iyayensa ta yadda ba dama gudu. Sai ce kai mahaukaci ne. Shin mutumin da aka koro a yaƙi akwai abin da ke masa burki?
Har an koro mutum daga yaƙi ya juya zai gudu, akwai abin da zai masa burki. Don ga matar shi can ta yi ta dariya. Ga 'ya'yan shi can zai zauna, ga shanunsu da ransa kawai yake yi. Nan ma aka ƙirin bin shawararsa aka tafi da su. Baba shi ne da ta ɓace kwasa ba mazala suka tarwatsa su. Shi ne aka kama tsohon. Da zuwa aka kalli durai-durai. Wani yaro ko ya lafta masa takobi. Tsohon nan na kallon shi. Ya lafta masa takobi. Tsohon na kallon shi. Ya sake lafta masa takobi ce ka amma dai Allah zai da uwarka. Kan suka sare ne har uku, zaga ka ɗauko takobi. Ya zagaya bayan dokinsa ya zaro takobinsa ya ce to sare ni da shi. Ya sare shi. Shi ne ya kashe tsoho. Shi ne yaron da ya je gida ya gaya ma ka je ka ce wa uwarka ta canza ma takobi. Can da aka je gida ya ce ba ma ka ji wani tsoho da na samu na kashe ka ce ayya ka kashe kawunka. Kawunka ne. Ga yadda muke da shi. Shi baƙin ciki a ce ɗan shi zuriyar su ka sare mutum sau uku bai mutu ba. Sau uku. Wannan abun kunyan ba za a bar abun kunya ba, ya ɗauko takobi, ga takobi a bayan doki. Kamar almara. Sai dai jahili ne dai. Aina alladhi anatil faranju li ba'sihi dhullan wa minha adrakat tharatuhu. Man fil jihadi safahuhu ma a'madat bin nasri hatta a'madat safahatuhu. لذ المتاعب في الجهاد ولم تكن مذ عاش قط لذاته لذاته. مسعودة غدواته محمودة راحاته ميمونة ضحواته. في نصرة الإسلام يسهر دائبا ليكون في جنان سباته. لا تحسبوه مات شخص واحد فمماته كل العالمين مماته. من لليتامى والأرامل راحم متعطف مفضوضة صدقاته. وكعادة بيت المقدس يحزن بيت الحرام عليه بل عرفاته. بكت الصوارم والصواهل إذ خلت من سلها وركابها غزواته. والقدس طامحة إليك عيونه عجل فقد طمحت إليه عداته. أين الذي عنت الوجوه عنت الفرنج لبعثه ذلا. Ina wannan da anatil faranju turawa suka kaskanta lil ba'asihi don faɗansa zullan a kaskance suka zo anatil faranju li ba'asihi saboda ne zullan. Wa minha adaraka tharatuhu, adaraka tharatuhu minha ya ɗauko fansansa daga wurinsu su faranju ne. Man fil jihadi safahuhu ma amadan, wane ne wannan a jihadi ta kubbansa muddin suka da kufa bin nasari hatta a amadan safahatuhu har ana dogaro umidat safahatuhu kenan. Laddul mata'ibi yana jin daɗin wahala fil jihadi. Walam takun mudh ashaqatu li dhatihi ladzatuhu, bai taɓa rayuwa ba da ɗai li dhatihi don jikinsa ladzatuhu ya ji daɗinsa.
Mas'udatun gadawatuhu, sabkonsa mai albarka ne, mahamuda. Rawahu me ke ce rauhatuhu maimunatu, maraicensa mai albarka ne, zahawatuhu, to haka hantsinsa ma mai albarka ne. Fi nusratil Islami, wannan sammakon da maraicen wajen taimakon musulunci, yasharu da'iban, yana hana idonsa bacci tutur, li yatula fil jannani, don ya samu tsawo daɗewa a aljanna, ba na samu li yatula sabatuhu kenan, hutunsa ya tsawo fil jannani. La tahsabuhu mata, ku daina ɗauka irin wannan ya mutu, ya mata shaksun wahidun, da ya mutu kada ku ɗauka mutum ɗaya ne ya mutu. Famamatu kullil alamina, mutuwarsa mutuwar duniya ne gaba ɗaya a matu. Mallil yatama, ina mai tsayawa marayu, wal aramili, da matan da aka kashe musu mazaje, rahimu mallil yatama rahimu wa mallil aramili rahimu. Muta'attifun, mai tausasawa, mafutudatun, ainihin mai fadda, mai tarwatsa maƙiya Allah, sadaka mafududatun sadaqatuhu, sadakokinsa yana baza su. Wa ka'adatil baitil muqaddas yahzunu al baitu, kaman al'adar ɗaki mai tsarki, baitul muqaddas, yahzunu al baitu al haramu, ainihin subhana baitul haram na baƙin ciki yadda baitul muqaddas yau ya koma haramu alaihi. Bal Arafa, ha Arafa yau tana kuka wa baitul muqaddas. Bakata sawarimu, takubba suna kuka, wasawahilu, dawaki kuka suke, idh khalat min salliha, saboda an daina zare takobi, takobi yayi tsatsa. Wa rukubiha, dabbobin da ake ba mai hawan su, gazawatihi. Wal qudusu tamihatu, Qudus na kwaɗayi, na nema ilaika gare ka uyunuhu. Qudus na neman idonsa, tana so ta gan shi. Ajil, ka gaggauto da dawowa. Faqad tamihat ilayhi ada ko ada mai adatuhu, ainihin maƙiyansa suna nan suna kwaɗayi a kai. Tamihat adatul qudus kenan ilal qudus. Wahum wallahi, su wa'annan barade, wa'annan salafus salih, wallahi ma ashu illa li ajali dini. Su ba su rayu ba sai saboda addini. Mu ko mun rayu ne saboda duniya. Muna rayu ne don mu ci, don mu sha, ba magana halal ma magana haram. To ko halal ɗin su ba su rayu ba don duniya. A'a, sun rayu ne li ajali dini. In kuma ba da irin wa'annan aka samu ba, to malam musulunci dai kam ya tafi. Amma nahnu yau kamar zai kira suna. Amma kun ga mu yau, faqad baddalna zalika da tawiloli na ƙarya. Fa asbahana, mun wayi gari, na ishu min ajali duniya, muna rayuwa ainihin saboda duniya. Muna rayuwa don duniya alfaniya mai ƙara, eh? Ai mai littafin ne, mai littafin ne baya gama zuba su sai ga yake ta aliki a kai. To ka duba da irin wa'annan. Mu yanzu ba gani ba, ƙarfin mu a banza yake karewa, kuɗin mu a banza yake karewa, mulkin mu a banza yake tafiya. Muna rayuwa ne saboda mulki, muna rayuwa ne don ci, muna rayuwa ne don sha, muna rayuwa ne don iyaye, muna rayuwa ne saboda jima'i. Ko mutum bai faɗi ba haka yake, ko ya ki faɗi. Kafin ma a ce magana Allah sani, mu ma mun sani. Kafin tun da ba wani sirri ne ba na a fili hidiman da muke na duniya ne. So kuwa ba. Kama sa zan sako larabci. Wahum Wayancan tawagiya kenan salihan nan da aka kirgo su tun daga can ka ɗauko da kan Annabi Ibrahim ne ko? Shine na farko a sura magabatan nan wajen jihadi. Har zuwa nan ɗin nan so su ɗin nan wallahi. Mai littafin da ke magana? Ma ashu illa li ajali dini. Ya ga gani? Ka duba na jiya ɗin nan da na shekaran jiya nan da na wane ne gaba ki ɗaya rayuwarsu addini ne. Amma na hannu al yau ko mutum ya so tale ko ka ce ba ka ciki, muna ciki. Faqad baddalna zalika. Ba mu ne masu cewa ainihin babu da'awa, mutum da babu da'awa. In ba a kawo mana da'awa ba za mu yi da'awa ba. Da'awa kawai ba. Yaya a ce za ka je ka isar da addinin ɗin? Yaya a ce za ka je ka kare bukan? Fa asbahana na'ishu min ajali dunya alfaniya. Ko? Hada ya qatulu akhahu ala qirati. Wannan na kashe dan uwansa kan qirati. Ha yanzu in ka sai ka ji ana baka labari ya zai ce ga 1000 da Allah zai kashe min wani, sai ga ya karɓi 1000. Wani kake so a kashe? Ce kawo 1000. Har za ka ji yaran suna faɗi. Kan 1000 wani hijja kashe ɗan uwan shi. Maganan ku a ce a haɗa baki da shi a kashe akan kuɗi, ai wannan ba iya. Wani za ka yi an je haɗa kai da ɓarayi an zo an kwashe dukiyar uwan shi. In ma sun bar shi da rai. Yana gudun in aka gano ba za a ji da daɗi ba kawai ku kashe shi.
No, no.
Eh? To, ka gani. To tun da mun ba addini, an ce duk wanda ya ƙi shara masallaci ya akwai ta kasuwa, kaga mun koma ta kasuwa. Tun da mun ƙi addini, to dole ne mu je mu yi faɗa kan duniya. In ma ba ka yi faɗa akan ai addini ba, za ka yi faɗa akan loma abincinka. Za ka yi faɗa akan kasuwan, za ka yi faɗa akan aikin, za ka yi faɗa akan albashi. Wa hada ala ha'itin ko? Wannan ana faɗa kan katanga. Wannan fa matsa zai kira suna. Kada ka ɗauka da kai ake da waninka. Katanga ta gita daga ce to wallahi ba isa ba, to wallahi ba isa ba. In aka sa a nan duk wanda ya sa blok a nan sai na kwaɗa masa diga. Kuma an yi sa in ba sa ba ya kwaɗa masa diga. Katanga ce ta rushe za a mai da ita sai an yi wallahi tallahi. Su kuwa in ce shi na je ce me ya dame ka? Gidan kake so shigo daga nan ka shiga ciki ka zo. Mu ko akan katanga. Sai gana ba ta kashi tsakanin ƴaƴan babbannai. Kai gado nan ƴa uwa ɗaya uba ɗaya sai gana ana faɗa kan katanga. Ba ga wani ba.
Haka ne.
Wa da ƙani akan katanga sai ka ga ana nema yi ba ta kashi. Amma yi
Ko kunyar gona ko akan kunya.
Ko a kunya an koma gona kenan. Akan gonan nan sai a yaƙi kan wani ya tsallako haka. Da wuya a raba gado ba je kotu ba. In an raba an gama to dole sai dai an je kotu. In ba haka ba wanda zai ce to ni ba a isa ba, to ni ba a isa ce to maza in ba a isa ba ka je ka taɓa shi ka gani. To ya fice sai ya kashe ni ce to ba komai. Zo ka rubuta in wane ya mutu nan da lokaci kaza kai ne. To sannan za a samu sauƙi. Yaushe za mu yi addini? Magana addini babu. Wa hadha ala kalimati wancan akan kalma. Ya mi raddi sai na rama. In raddi ya kira muwa sai a tare shi a wata kwana. Ai faɗa ya zazzage duk haka sai na rama. In ya zage ka ba kai ka ji shi ba da ka bata kanka lokaci na ruwanka da shi. Illa man rahimahullah. Li Islami aishu ana li tauhidi wa dini. Li Islami walau hatta ila al-jidrani shadduni. Li Islami walau hatta ila an-nirani zaffuni. Li Islami li Islami walau fi suqi ba'uni.
Shi na ina rayuwa saboda musulunci na. A'ishu li Islami ana, ko ka ce ana a'ishu li Islami, ni ina rayuwa saboda musulunci na. Li tauhidi, a'ishu don tauhidi na, wa zadini, saboda addini na, amma ba na rayuwa saboda duniya. Li Islami, saboda musulunci na kaɗai, walau hatta ila jidrani shadduni, ko sun ɗaure ni a jikin bango, ba zan ba musuluncin nan ba, shi zan ci gaba da yi. A'ishu li Islami walau hatta ila nirani zufuni, ko da sun ja ni sun kai ni wuta yadda suka Annabi Ibrahimu. A'ishu li Islami walau fi suqi ba'uni, ko sun kama da sun sayar da ni a kasuwa, na yadda in je in yi bautan, amma zan ci gaba da wannan addinin, ba zan bar shi ba. In duk an bar shi, ni ba zan bari ba. Alladhina tadannat himamuhum, na ma kasa karantawa. Wato tunda ana magana awalil himma, awalil himma, masu himma, masu himma, har mun gaji da ji, sai ka canza usulobi. To ga masu kaskantacciyar himma, sai dai Allah kiyaye. Mu nemi kanmu a cikin masu himma, ba ma ciki. Amma in aka fara wa'annan masu kaskantacciyar himma, ƙarshen ta ka dinga ganin fiskokin mu a ciki. Ba don littafin ba a nan aka rubuta ba, sai ka ɗauka sai da aka danne aka yi wannan rubutu. Tun maganan banza ne, da ni ake, ba da kai ake ba, da mu ake duka. To saboda haka nan wa'incan awalil himma, kun ga da yadda muka kasance tsakaninmu da su. To amma kuma zo cikin masu kaskantattun himma, ko za mu samu kanmu a ciki? Ƙarshen ta mun fara sallama tun kafin a karanta. Alladhina tadannat himamuhum, kun ji waɗannan da himmominsu suka yi ƙasa, masu ƙasƙantaccen himma. Yadda ka ji wa'incan, haka za ka zo maka gane wa'innan ɗin. Ka yi musu sharhi, ka yi dogon tunani a kansu. La'alla Allah ya hudisu ba da zalika amra. في الوقت الذي أوردنا فيه نماذج رائعة لأئمة ربانيين في علو الهمة، آن لنا الأوان أن نورد طرفا من أصحاب الهمم الدنية حتى يتبين لنا النور من الظلام. A daidai wannan lokaci wanda auradana namazijun ra'i'atun fihi, muka kawo misalai masu kyau li'a'immatin rabbaniyina, ga imamai ababen koyi na Allah, fi uluwil himma. Go a wannan lokaci inda muka kawo a cikin lokacin wasu misalai ra'i'a li'a'immatin rabbaniyina fi uluwil himma. To ana lokaci yayi yanzu gare mu al'awan annuri da tarfan, mu kawo wasu jama'a min ashabil himamid daniyati, mabota kaskantaccen himma, hatta ya tabayyana lana nuru min ad-dalal, har inda zai bambanta mana daga haske a haske daga duhu, wal haqqu min al-batil, gaskiya ta bayyana daga ƙarya, wal huda min ad-dalal, shiriya ta bayyana daga bata, wad dalilu min al-hawa, hujja ta bayyana daga ƙarya, daga son rai. Wa qabla an nurida hadhihi an-namazija, kafin mu kawo wa'annan misalai addaniyata na karanta, nadhkuru sababa alladhi awsalahum li hadha masir. Za mu kawo dalili wanda ya jefa su zuwa ga wannan makoma. Sosuwa kaskantattun ko me yasa suka kaskanta, me yasa aka koma baya?
Qala al-ashqa was-sababu alladhi yaj'alu kathiran min an-nas yatalubuna al-adna min al-umur. Dalili ashqar yana cewa Allah ta'ala ya ji kansa, dalili guda, as-sababul wahid kenan, alladhi yaj'alu kathiran, wanda yakan sanya mutane da dama, minan nasi yatalubuna al-adana, suna neman koma baya na al'amura. A dukkan al'amura ba a neman ƙololuwa, ba a neman sama, kasa ake nema. Wa yaqsuduna ma la yamliku lahum darran wala naf'an. Za ka samu suna ta neman abubuwan da la yamliku darran lahum, bai hana cutarwa gare su, ba zai kawo musu amfani ba, a shi suke mutuwa. Yana cewa asababu alladhi yaj'alu kathiran min an-nasi yatalubuna al-adada min al-umur wa yaqsuduna ma la yamliku darran wala naf'an, fasad al-ilm. Shine sababi. Saboda labarin kenan wannan duka dogon mubtada ne da wanda ke rataye da shi. Fasadul ilm, lalacewan ilimi. Ilimin da ake karatu ba mai amfani ne ba. Ko ɗaya kenan. Wa kasratul jahal, da yawan jahilci, jahiltan addini. Biyu kenan ko? Wa da'aful himma, da raunin himma. Uku kenan. Na ɗaya, na biyu, na uku, da'aful himma. Fa kullama sahha al-ilmu, kaga kenan guda uku ne, ko a ce wajen guda uku ne ya iya su faru ko su rabu. Fa kullama sahha al-ilmu, duk lokacin da ilimi ya inganta, ya zama ilimi ne haƙiƙa bi ma'anar ilm, wantafal jahlu, jahilci ya ba da baya, aka kawar da shi, wa sahhatil azima, himma ta yi ƙarfi ta inganta, wa azumatil himma, ta kuma girmama, talabal insanu ma'alil umur. Mutum zai dinga neman matsayi, zai dinga manyan zai nemi manyan al'amura, ba zai tsaya a kaskantattun al'amura ba. Kaza ma ya isa, kaza ma ya isa. Wai misali, akwai wani misali da muka aka ce annabi, an ce annabi ya ce mutane kullum suna zuwa daga baya a masallaci, daga baya mutane hatta Allah ya mayar da su a baya gobe kiyama. Sai wani a nan haka ke cewa, wani ya ce shi Allah ya kai mu gobe kiyama ya shiga da bayan yayi. Kaga ai yayi daidai da nan. Ko?
Shi malam kenan shi a lalacewar shi yana ganin ko daga ba zai shiga ba.
Eh, shi ya
A lalacewar shi ba ko daga baya ba zai shiga ba.
A wai shi ya ishe shi daga bayan ba dai har za a shiga.
In ma shiga In ya shiga daga bayan ya masa mai izza ma kenan.
Ya ishe shi daga bayan. Ko ku ta neman gaban wannan ba shi a sa shi daga baya ya ishe shi. Da ka daina takura masa, a daina mai masa wa'azi, ya zo daga baya. Ko? Mai jawa wannan fasadul ilmi, kasratul jahl, da'aful himma. Yasa har shi na neman kankanin abu, duk da wannan ma a cikin mutane ya zaga mai himma ne. Har ina neman daga bayan wani ƙwallon kuwa ma bai ba. To kenan duk musifan mu ilimi ne. Allah ji kan mana. Duk matsawan an matsa ce kai karatu. Ba a yi karatun da ake nema ne ba. Inda an yi karatun da ake nema ba haka za a zauna ba. Da aka je karatu sai aka juya akalar karatun ta koma karatun neman duniya. Ba karatun addini aka je aka yi ba, larabci aka karanto da sunan addini. Neman kuɗi aka karanto da sunan addini, amma ba karatun addini aka yi ba. Inda karatun addini aka yi irin wa'ancan bayan Allah za a gani. Me?
Wato malam, wannan ya daidai kenan da abin da iyayenmu suka gaya mana cewa bayan zuwan Turawa da suka yi abin da suka yi, sai suka hana karatun addini, suka hana wa'azi, kuma Suka kwashe littattafan suka tafi da shi.
Eh. Haka yake.
Har malam yake gaya mana kafin su samu malamin da zai karantar da su Izziya, sai ya yi tafiya daga nan zuwa Jaji.
Eh, zuwa abin da mai bakan damiya. In kai na haka sai ka je Gamdare, in kai haka sai ka je Jaba. In kai gabas sai ka je Tekuwa.
Sannan ka samu.
Kafin ka samu malamin fara'idi. Na manta ban har da ce sosai ba. In kai gabas dai sai ka je Tekuwa, in kai ina ne sai ka je Gamdare, in kai nan haka sai ka je Jaba. Gamdare na ji can Kamaru ne. Garin ku ne Gamdare. Jaba ko tana nan haka. Dekuwa kuwa na haka. Haka ka ce za ka rasa masu raba gado. Yanzu ba ka ga da an tashi maganar gado sai dai a yi haka, a yi haka. A'a, to ya kamata su mata a yi musu kaza, su mata a ba su kaza, su maza kuma a ba su kaza. Kaga kai da yake babba ne, riƙe wannan. Kaga kai da yake ƙarami ne, kama wannan. Kaga kai kaza, shikenan an sasanta ku. Amma a zube zube ban ƙwarya a raba yadda ya cancanta, to babu. Karatu daga a'a yanzu an koma wa'azi ne kawai, ka tsaya ka saurari wa'azi, shi kenan ya wadatar. Ba karatu ake ba, wa'azi ake ji. To wa'azi ko ba magana ran da aka ce masu karatu nan suka kare sai masu jin wa'azi, to wa'azi zai kuma koyar? Aka ga ya tafi. Ka ɗauka masu wa'azi yanzu sun wasu su da dama sun zauna sun yi karatu. To yanzu wanda suke koyarwa ba mai iya wannan karatu. Kana ɗauko mai Irshadu Saliki ka sa mutum a gaba, to za ka ga ya fara ai larabcin littafin matacce ne, yanzu an daina wayan wannan, je ɗauko wane ne wane ne wane ne muminuna.
Akaramakallah, akaramakallah.
Malam.
Wato musiban da ake ciki yanzu in ana maganan karatu, sai mutum ya kalli a wayan shi a nemo yana da memorin malami kaza, malami kaza, malami kaza.
Eh. Eh.
To saboda duk yadda za ka gaya mashi maganan karatu, shi wannan da ke cikin memorin nan shine
Shi ne kuma ban iya na mamarin ba. Shi wannan na mamarin bai iya shi ba. Ya dai ina dai da mamarin ba kamar laptop ne ba. Kana da maktaba kaza, maktaba kaza, maktaba kaza. Kai ma ka rubuta ma yanzu ku turo min littattafan luga. Sai a turo ma littafi 1000. To ka gani jahilai ba su san wa'annan ba. To kai kuma da ka san su ba, kai ma nafsu shi. Wanda wancan jahilai. Tun da wannan littattafan aƙida zalla da aka turo maka guda 1000 da ka rubuta ita suka turo maka littafi 1000, ka zauna ka karanta ka iya su? Ko ɗaya ba ka iya karanta shi. To sannan an tara ma ga karatun Abubakar Gumi duka a nan, ga na Jafar gaba ɗaya a nan, ga na Bin Usman a nan, ga na Bin Baza a nan, ga na Abubakar Aljazairi a nan, ga na Usaimin shi ma duka karatunsa ga shi nan a nan. Jahilai sun ƙi zuwa makaranta. Amma ai kai ka je makaranta tun da ka sayo laptop. Littattafan nan wanda ka gyara nan kana ɗauko mutum, to yanzu tun da dai ka karantar Bakar Gumi na nan, karanta min Aqidatu Sahiha. Daga inda za a fara, wallahi tallahi. Karanta min ga ainihin bin wanke da zuwa Usaimin ya sharhin duniya, karanta min nan. Ko ka bi sharhin, kana da sharhin shuruhu ma da ai ba ɗaya ne ba, ai suna da yawa, ko ka tara masu yan ba su karantuwa. Ba asas. Kuma sai ka jana ce ka je ka koyi nahawu da liga da balaga, duk littattafan da za ka iya karanta ba. A za ka karanta wanda za ka iya karanta, amma ba duka ba. Ba duka ba. Ai kaga boko ba za a ce maka in ka je boko ka je ka iya turanci, ka iya literature. To maganar lauyanci duk shirme ne, maganar injiniyoyin duk ƙarya ne, maganar likitancin da duk aka yi shi. Sai ɗan boko zai ce a ba zai yiwu ba. Kai dai je ka karanta adab, ka karanta luga, ka karanta literature, za ka yi turanci da baturiyar Ingila, za ka karantar da su, za ka gama an ɗauke ka gaje ka karantar da 'ya'yan turawa a can, domin ka iya, kana da pronunciation ɗin sosai, za ka iya musu bayani da amma dai ba dai ka zama lauya ba. Ba dai ka zama injiniya da wannan lugar ba. Ba ka zama likita da wannan lugar. Ko? Luga ba ta baka In dai da wannan bai baka ka zama likita. Sai ka je ka zauna ka yi ka bi likitoci, dubi ma karatun likitoci, ka taɓa a tafi aji, ka taɓa ka tafi aji, sai ka samu shekara nawa kafin ka gama digirin. Ka taɓa mu je aji, ka taɓa mu je aji. To amma na addini ne ka iya liga, ka iya haka ake wa yara wa'azi. In ka iya liga, ka iya nahawu, ka iya sarrafu, ka iya balaga, littattafan da duk shirme ne za ka iya karantawa. Ka samu mai liga ka ɗauko aqrabul masalik ka ce ya karanta mu. Malam da ce ga aqrabul masaliki, Allah littafi na so da Allah in gama shi rani na zo yi.
Zai je loga mai Zai ce loga mai.
Eh? Luga mai ita. Wasu su ce to ba za su yi karatu a gani, bari su je an ce akwai malamin muktasar ko a Sokoto ko a ina, bari su ɗebi abinci su je wata ɗaya su karanta muktasar. Muktasar za ka karanto shi a wata ɗaya. Sun je wurin sa ya koya musu muktasar, ce a je a koyo. To saboda ka haka talabul ilmi ma'a kar kuma ta larabcin kawai mun ga mun manta inda muke. والسبب الذي يجعل كثيرا من الناس يطلبون الأدنى من الأمور ويقصدون ما لا يملك لهم ضرا ولا نفعا فساد العلم، كثرة الجهل وضعف الهمة. فكلما صح العلم وانتفى الجهل وصحت العزيمة وعظمت الهمة طلب الإنسان معالي الأمور. Ba zai nemi ƙananan abubuwa ba. Fa ba'dun nasi, wani daga cikin mutane, hammuhu luqmatan yasuddu biha jaw'atahu. Wasu daga cikin mutane, ba duka ba, mu dai nan kusan dukanmu, hammuhu burinsa luqmatan, lomar da yasuddu jaw'atahu biha. Hidiman duk da ake yi haka, har ɗaliban ilimi za ka ji suna cewa idan masallacinku aka ce a yi 1000 a masallacin, a yaye kwana, a buga kwana, a sa sabon kwano, shi ma a ɗaga shi zama na zamani. To wannan da ka ba da 1000 a wurin, to wanda ka yi cefane wa matarka, ka sayo mata jus, ku yi hira, ku yi dariya, ya fi lada. Idan ka ce to haka kuma ce hadisi ne ingantacce. Ƙarshe yana magana ne a kafofin watsa labarai. Ya watsa wannan karatu a intanet ce wannan kashe kai ne. Ku takura wa kanku, ba ku ci ba, ba mai takura muku wannan bai san addini ba. Da wannan kwanda ka je ka yi wa ma ka sayo matar ka cefane, ka sayo jusa-jusai, ku yi hira, ku yi dariya, kwanda ka sai mata data ta yi kallo.
Akramakallah.
Eh?
Wannan maganar ta yi daidai da baitin Ibn Mubarak.
Me ya ce?
Ta yi daidai da baitin Ibn Mubarak.
Maganar Ibn Mubarak.
Eh, fa hal afsada dinu illa al-bulugh wa ahbaru su'i wa ruhbanuha wa sharbatan rawiyatan tadhhabu dham'a, da shan wani ruwa mai warkarwa wanda zai tafi da kishinsa. Masallacin ku bai da ruwan alwala, kai kuma kana shan tsohon wata. An yi adalci? A ruwan da za a da shi babu, amma kai ba ka shan ruwan abin na tsohon wata. Wannan shi ne buri. To banda ma ba ma maganar ruwa ba, jusa jusai. Wa libasun yuwari sau'atahu, shine hamminsa, tufafi, ɗinke ɗinke. Mutum ya sa hular 50,000 ko ɗinki, a ce maka ai ɗinki, in ka jana ɗinkin wata ake, a wata bai canza, bai maimaita kaya. To ka kuwa ya za a yi mai irin wa'ancan?
Ilimi ya lalace. Ilimin da mutum ilimin ya yi ɗinki ne, a yi gasar ɗinki da na yi wani ɗinki na same su na yi musu wa'azi suka diririce. Kuma wannan masifan ba wai a maza ne ba, yau mata ma. Mata masu wa'azi. Za a yi zuga zuwa ga matan mana ina kayan da take samu. Shi yasa ɗan uwan mai ce ku daina ce annabi bai da kuɗi, annabi ya mutu da bashi, an na ƙasa shi. Ai wannan bai inganta ba. Shi ikon Allah. Cewa ka ɗauka kai ne. Ka ɗauka irin malamanka ne. Izza ka mutu baka da komai. Izza ita ce izza. Ka mutu baka da komai. Amma ba izza ba ka mutu ana dinga lissafin kana da miliyan kaza, kana da menene kaza, kana da menene kaza. Wannan na kafa ne. Ashe kai ba malamin addini ne ba. Kai ba sarkin musulunci ba ne ba. Kana da irin waɗannan kuɗin talakawa kan yunwa ta kusa halaka su. In ma misalin izza za a yi, to a yi gasance shugaban masallaci kaza ya mutu an bar wa masallaci miliyan kaza a masallaci. Yanzu.